Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba za ta biya malaman jami'a albashin watannin da suka yi gudanar da yajin aiki ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tafi jihar Borno domin kaddamar da wasu ayyuka na musamman. Wata ƙungiyar tsaro a Abuja ta kama wani mutum ɗauke da bindigogi tare da niyyar aike da saƙon jihar Kano. Kotu a jihar Adamawa ta yankewa wani fitaccen ɗan damben gargajiya hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 20 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Agustan shekarar 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mun wani lafiya. Ministan ilimi a Najeriya Malam Adamu Adamu ya ce rashin biyan malaman jami'a albashi ne yasa suka gaza cimma matsaya a zaman sulhun da suka yi. Malam Adamu Adamu ya bayyana haka ne a yau Alhamis yayin zaman gabatar da bayanai da aka saba yi a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Ya ce malaman jami'a sun buƙaci a basu haƙƙoƙinsu, ciki har da albashin da gwamnati ta riƙe tsawon lokacin da suke gudanar da yajin aiki. Ya ƙara da cewa tsarin ba aiki babu albashi ya yi aiki ne akan malaman jami'a sanadin rashin aikin da ba sa zuwa, wanda hakan ya sa aka gaza cimma matsaya a zaman sulhun. Sai dai ya ce akwai wasu buƙatu da tuni aka cimma matsaya a kansu. Ya ce ana sa ran kashi 4 bisa 5 na ƙungiyoyin manyan makarantu a Najeriya za su amince domin komawa bakin aikin su nan da mako guda. Sannan ministan ya buƙaci ɗaliban jami'a da su gurfanar da malaman jami'a a gaban kotu domin neman haƙƙinsu a kan lokacin da aka ɓata musu. Ya ce zaman ɗaliban a gida shine abu mafi muni da kuma damuwa da gwamnatin ta yi a lamarin da ya faru. Wata ƙungiyar sintiri a babban birnin tarayya Abuja ta yi nasarar gano wani mutum da ke shirin kai wasu bindigogi takwas jihar Kano. Mutanen sun kama mutumin ne da wasu bindigogi guda takwas a wata tashar mota a Zuba da ke Abuja. Shugaban ƙungiyar sintiri Yahaya Madaki ne ya sanar da haka, kuma ya ce al'amarin ya faru ne a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa mutumin ya je tashar motar ne da misalin ƙarfe 2 na rana, kuma yake neman motar da zai bayar da saƙo domin a kai jihar Kano. Bayan neman biyan kuɗin dakon saƙon ₦10,000, nan take mutumin ya biya. Shugaban ya ce saƙon bindigogin an ƙunshe su ne a cikin wani kwali mai ɗauke da wata lambar waya. Sai bayan gano abin da ke cikin kwalin, mutumin ya so ya gudu amma suka kama shi. Shugaban ya ce a cikin bindigar akwai ƙirar AK-47 guda biyar, sai wasu ƙananan bindigogi guda uku. Tuni 'yan sintirin suka miƙa mutumin wajen jami'an 'yan sanda domin gudanar da bincike a kansa. Al'ummar unguwar Sauna a ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano sun koka akan yadda wani mutum ya tare a unguwarsu kuma yake wato suke zargi yana yi musu sace-sace na kayayyakinsu. Mutanen sun fusata tare da nuna fushinsu ta hanyar rushe wani ɓangare na gidan mutumin a unguwar Sauna D a Kano. Mazauna yankin suka ce sun shafe shekaru 3 suna zargin mutumin da yaransa waɗanda suke aikata sata a gidaje da shagunan unguwar. Sai dai sun nuna rashin jin daɗinsu akan yadda jami'an 'yan sandan jihar wato akan yadda jami'an 'yan sandan yankin suke ƙin bibiyar lamarin bayan sun kai ƙorafi gabansu. Jama'ar unguwar sun ce mutumin ya addabe su, kuma bayan ɓalle gidansa sun gano da yawa daga cikin kayayyakinsu da aka sace musu a baya.
Ya kai shekara kusan sama da 3 ya mana wannan ta'adi a unguwa, ba wai mutum ɗaya biyu ba, ba adadi, saboda yanzu idan Na fara lissafo ma wanda ya sata a nan unguwar, daga nan za mu iya kai ƙarfe 2n dare ba su lissafu ba wanda suke kai ma. Yauwa, saboda haka ni dai shagona da ya ɓalle na kanti ne, duk kayan sana'a da ka sani wanda dai haka na daidai misali akwai a shagon, amma ɓangaren taliya, makaroni, siga da shauransu, madara, duk kala kala su, to ko guda ɗaya ba su rage a shagona ba. Abinda suka bar min a shagona daga garin tuwo sai gero sai dawa.
Wannan ganin matasa da suka ga an fito daga kayan daga gidan shi wannan mutum da ya gagari kowa, ya zama wa kowa ciwon ido. Matasa suka bi yaran da suka aka gani da kayan, aka bi da aka bi aka je aka samu kayan na wannan mutumin ne da ake aski a cikin gidansa. Shi ne mutumin ya kira shi wannan alhajin, wannan Alhaji ɓarawon da ya kira shi ya ce lalle lalle a kawo masa kayansa tunda ya ga kayansa. Oke, muna tsaye sai ga 'ya'yansa 'yan mata guda biyu sun zo wucewa da kaya niki-niki, suna cewa wannan tana cewa ke za ki kai kayan nan gidansa, wannan tana cewa ke za ki kai, ni tsoro nake in na kai kar su dake ni.
Yau da mun waye gari dai unguwarmu ba zaman lafiya. To abin ya yi ɗan sauƙi kuma mun tafi kasuwa, sai aka yi mu aka ce mun akwai ɗan sanda ya samu ƙanwata ya dake ta. Ya dake ta, ban sani ba.
Abin da yake faruwa, wannan bawan Allah duk abin da za a faɗa a kansa taƙaitawa aka yi. Domin yana da matakai iri-iri da yake ɗauka a kan mutane, akan idan ka ce yau ga abin da ya faru a kan unguwa ko kuwa ai kaza kaza aka yi, sai ya ɗauki wani mataki na daban, saboda yana sa ido ya ga cewa shin waye da waye yake cewa kaza. Sai ya zo ya yi ma sharri akan abin da baka san hawa baka san sauka ba, saboda ya zo ya kama ƙanina har gida. Ina zaune aka kira ni aka ce ai ga Alhaji ya zo ya kama wane ya kai shi police station. To abin da na fahimta kusan duk bakinsu ɗaya. In ka je ba sa fahimta, ba sa bincike su gane me yake faruwa tsakani da Allah. A police station. Kawai za su fara ya za a yi ka je kaza, ka je kaza, ka je kaza. Saboda abin da ya gaya musu shi suke amfani da shi.
Maƙocina wajen layi wajen gida biyar ne a layinmu, duk an kwashe kayan gidanmu. Domin ni gidana an ɗauka min wayoyi guda biyu da 40,000, an fito da kayana da na matata gaba ɗaya an kawo shi tsakar gida, an yi min kashi a tsakar gida. Idan ka zo kana magana duk garin nan ba wanda zai goya ma baya, saboda idan ya kama ka mala'ika ne ya kama ka, kowa tsoron sa yake. Mu kuma har ga Allah sakamakon cewa manya ne ba su goya mana baya ba, amma da duk wata ta'asa da yake mu daidai muke da shi. Ƙwarai kuwa mun kai rahoton sosai, sakamakon cewar idan mun kai rahoton ma ba wani goyon ba ma samun goyon baya da manyan unguwa da su ma'aikatan, sakamakon cewar aiki suke kawai na kuɗi.
Mun je mun kai wa police waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin ƙasarmu adadin da ba zai ƙirgu ba, wanda kuma matsalar nan wataƙila idan wanda kake zargi ka kama shi dumu-dumu da kayanka ka je ka kai wa hukuma shi, wani zubin kai da ka kai ƙarar sai ya baro ka a can.
Kabiru Hudu Ado wakili ne ga mai unguwar Saunadi ya ce mutanen unguwar sun daɗe suna zargin mutumin da yake amfani da yaransa wajen ɗauko kayan mutane, lamarin da ya haifar da hayaniya har ta kai ga an rushe wani ɓangare na gidansa.
Bawan Allah da ake cewa Alhaji Yawale, wanda aka samu rashin fahimta da shi da mutanen unguwa har ta kai da aka samu ɗan hatsaniya da kuma rushe wani ɓangare daga gidansa. Ba a ɗau doka a hannu ba, duk da dai wasu sun harzuƙa, an yi ƙoƙari da jami'an tsaro da komai, an ɗan harhana su, ba su wuce gona da iri wajen ɗaukan doka a hannun ba. To an samu zargin cewar an samu kaya na ainihin sata a gidansa, wai ya ɗauko, yaransa sun ɗauko daga wani gida, inda kuma mutane suka fusata suke batun cewar an ɗan daɗe ana musu 'yan wannan sace-sacen. Wajen rushe gaban gidan ma wasu sun ce an samu 'yan kayayyaki da aka sani, sai a ce wannan kayan wane ne, wannan shi ma da kansa ya ce wannan ai kayana ne. To wannan ita ta nuna cewar lallai ana ɗauko kayan ana zuwa wannan.
Domin samar da daidaito a kowane ɓangare, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin 'yan sandan jihar Kano, kuma mun aika saƙo ga mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano har sau biyu, sai dai bai dawo mana da amsa ba har lokacin da muke kawo muku wannan labari. Mutanen sun yi zargin cewar koda sun kai ƙara wajen jami'an 'yan sanda, mutumin na riga su komawa gida ba tare da gudanar da bincike ba.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya da TikTok Mujallar Matashiya har ma da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, domin ƙaddamar da wasu manyan ayyuka a jihar. Shugaban ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama a yau Alhamis a ziyarar aiki ta kwana guda da ya kai jihar domin ƙaddamar da muhimman ayyuka. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da mataimakinsa na daga cikin waɗanda suka tarbi shugaban a filin jirgin sama da ke Maiduguri. Ana sa ran shugaban zai ƙaddamar da ayyukan gidajen malamai da wasu gidaje da gwamnatin ta gina domin amfanin ma'aikata a jihar. Shugaba Buhari ya samu rakiyar shugaban wato ministar jin kai a Najeriya Hajiya Sadiya Umar Farouq da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa da wasu manyan muƙarraban gwamnati. Sannan daga ciki akwai wasu daga cikin wakilai a zauren Majalisar Dattawan Najeriya da wasu daga cikin wakilai a zauren Majalisar Wakilai ta Tarayya. Ana sa ran shugaba Buhari zai koma Abuja ranar Juma'a bayan kammala ƙaddamar da ayyuka a Borno. Ma'aikatan muhalli a babban birnin tarayya Abuja sun yi barazanar rufe makabartun gwamnatin tarayya da ke Abuja. Ma'aikatan sun rufe wasu makabartu ciki har da makabartar Gudu, kuma bayan samun matsin lamba daga fadar gwamnatin tarayya suka buɗe a safiyar yau Alhamis. Ma'aikatan sun fusata tare da ƙoƙarin ɗaukar matakin ne sanadin rashin aiwatar da sabon tsarin albashi a tsakaninsu. Wani shugaban ma'aikata mai suna Muktar Bala ya ce sun amince da haɗe wasu wato da buɗe wasu daga cikin makabartun da suka rufe ne bayan rufe sun da suka yi a Abuja. Kuma sun yi barazanar rufe dukkanin makabartu a Abuja baki ɗaya muddin ba a cika musu burinsu ba. Shugaban ya nuna damuwarsa matuƙa akan yadda ake ƙin kulawa da haƙoƙin ma'aikatan tare da watsi da su. Shugaban ya ce matakin hakan sun ɗauka ne da yawun dukkanin ƙungiyoyin baki ɗaya, wanda ya ce ko da a asibiti ma su suke kula da gawarwakin da ba a samu 'yan uwansu ba. Ya ƙara da cewa sun fara rufe wasu makabartun ne bayan kiraye-kiraye da suka samu daga fadar gwamnatin tarayya kuwa suka buɗe su. Wata babbar kotun tarayya wato wata babbar kotu a jihar Adamawa ta yankewa wani ɗan damben gargajiya hukuncin kisa bayan an same shi da laifin kashe matarsa. Kotun ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan ɗan damben mai suna Thank You Grim, wanda ya shahara. Ɗan damben gargajiyan ɗan ƙaramar hukumar Guyuk ta jihar an gurfanar da shi a gaban kotun bayan jefo matarsa daga sama, sannan ya yi amfani da taɓarya ya dake ta. Laifin da ɗan damben ya aikata ya faru ne a shekara ta 2018. Kafin hakan, matar ta nemi mijinta ya sake ta ne domin ta samu wanda za ta aura, lamarin da ya sa mijin ya fusata har ya ɗauki mummunan matakin a kanta. Masu gabatar da ƙara sun ce mutumin ya gayyaci matar tasa ne gidansa da nufin ba ta takardar saki. A nan ne ya yi amfani da damar wajen aika-aikan. Daga ƙarshe dai kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya kamar yadda mai shari'a Nathan Musa ya karanta hukuncin.
To masu kallon mu, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.